Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Gidan Gandu. Alhaji Bala, ko na ce Bala, ka dai ji yanda na kira sunanka ko? To billahi lazi idan na sake jin hannunka a cikin aiki na, kai ko da kaɗan ne, kai ko wani na kama ya faɗa maka ka bashi goyon baya, to wallahi idan muka ringa cakwakiya da kai sai na yi maka kaca-kaca. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata idan ba ku manta ba a cikin littafi na 19 kuma shige na 20 kai tsaye. Hatta zaman garin nan ma, kai har cikin yan uwanka ma sai yayi maka wuya a rayuwarka. Idan kuma kana tunanin ban kai ne hakan ba, to bismillah mu zuba ni da kai. Daga wayar ta yi ta kwankwatsa ta da kasa tun kafin ma ta ji mai zai ce daga ɗayan ɓangaren. Jiki na rawa mai gidan hayar ya ja da baya yana kallanta. Kai kuma idan baka bace a wajen nan ba, to idan na tashi da kai zan haɗa har da mataimakin naka. Tun kafin ta rufe bakinta yayi waje da sauri yana baza rigarsa. Kallanta ne ya koma kan wanda aka kama ɗin, wanda idonsu zuwa yanzu ya raina fata. Ku kira min wanda na aike su, kuma na ce ku tsaya a waje yanzu nan. An gama, ranki ya daɗe. Wani ɗan gajere daga cikin 'yan vigilante ɗin ne ya fita da gudu zuwa waje. Ba su daɗe ba sai ga su sun dawo da wasu garada guda biyar, kowannensu ɗauke da dorina mai baki biyu. Ku bi su, kowanne ku yi masa bulala goma goma, sannan ku saka su a mota zuwa ofis. Ihu suka fara da kururuwa, sai dai babu yanda za su yi tunda ta faɗa, to fa lallai sai an yi musu. Bayan an gama round ɗin ne kowa sai nishi yake yi, wasu kuma suna ta soshe soshe, masu ragwanta kan har da kukansu. Har an tashi za a tafi sai Samima ta dakatar da su tare da cewa tun daga ina ake son shugaba yayi adalci idan ya hau kan mulki? Haɗa baki suka yi tare da cewa daga gidansu. To in dai haka ne, a matsayina na shugaba mai adalci sannan mai nuna ya kamata, zan yi adalci ta hanyar karawa kawuna da yake wajen nan bulala 20 kacal. Kun ga ta kama 30 kenan, an yi masa ninkin nasu sau uku. Dama tun lokacin da Samima ta fara wannan maganar, muguntar Kawu Shehu ya fara tara kwalla. Magudanar Kawu Shehu ya fara tara kwalla a idansa saboda ya san ba za ta bar shi ya tafi haka banza ba. Tana nuna yatsanta a kansa, garda wannan suka tattare shi suka daddago shi, dama ba su gaji ba. Tale shi suka yi suka fara tsula masa tale shi suka yi aka fara tsula masa sabon wani littafin. Saboda tsabar wuya kasa ihu yayi sai nishi kawai kaman balamar tinkiya ta zo haifuwa. Kusan za a kai shi ƙarshe kawai gani suka yi wandonsa yari ne da fitsari yana zuba. Duk da zafin dukan da ake yi musu, sai da wasu suka yi dariya ganin yanda Kawu Shehu yake fitsari. Kowa tashi yayi yana dingisawa har wajen motar tasu. Shi kuwa Kawu Shehu sai da aka tattara shi saboda langwabewa da jikinsa yayi. Suna zuwa ofis kuwa suka samu su Surayya sun dawo kuma sun yi nasarar kamo shi kamar yadda aka faɗa musu. Sai dai ba su sata ma sata a kasuwa ne ba a kama ko ɗaya ba. Wajen da aka kai shi Samima ta nufa tare da tsugunnawa a gabanta. Da yake ɗan duniya ne, kallon cikin idonta yake yana cewa dama barin zancen nan kika yi ya wuce 'yan mata, dan babu abin da zaki iya a kai. Duka ne na riga da na dake shi. Tashi ta yi daga kusa da shi dan bai ishe ta ma kallo ba a yanda yake. Wani ne gefe ta bawa umarni akan ya yi masa hukunci kafin a kai shi wajen 'yan sanda ya ba da tara. Marinsa ma'aikacin yayi, amma ya juya fuskarsa ya tofar da yawo yana murmushin taurin kai. Ashe baki cika sunanki ba na jar wuya, sannan baki cancanci gwagwarmaya da irinmu ba. Nayi mamaki da aka ce min yanzu mace ce shugabar 'yan kato da gora, amma yanzu na gani kawai ɗaurin kafa kika samu har kika hau kan kujerar, kuma kina daga gefe kina saka mutane aiki suna yi miki. Ke idan kin isa ki delaying da mu mana da kanki. Har Samima ta taka kafarta za ta bar cikin wajen, amma ta tsaya cak saboda jin maganar da yake fesa mata. Jijiyoyin wuyanta ne suka tashi lokaci ɗaya. Damƙe hannunta ta yi ta cije baki. Ba wanda bai yi mamaki ba ganin yadda ta koma gabansa ta tsugunna. Ba zan ce komai ba akan abin da kace, sai dai daga ni har kai za mu buga wani wasa.
Sai a gani in ma ɗaura ne aka yi akan mulki saboda ina da ɗaurin gindi, ko kuma matsayina ne ya kai na samu. Wasan mai sauƙi ne idan ka fahimta. Za mu ba da filin daga tsakaninmu, kowa zai fita, babu wanda zai saka hannu. Sannan idan har kai nasarar imin dukan da ba zan iya tashi ba, to zan baka duk abin da ka buƙata, kuma za a sallame ka a nan wajen, kuma babu ruwan shari'a a ciki. Murmushin jin daɗi yayi da ya ji abin da ta ce. Shi ko wanda aka bashi ajiyarsa, kallon Samima yayi da alamar gargaɗi na bata san 'yan iskan zamani ba fa. Nuna masa tayi da ba matsala tare da cewa, "Kar ka damu, babu abin da zai faru. Kawai ka ba mu waje, sannan ka ce ban yadda ko wani abu ne ya faru wani ya shigo ba." "Shikenan tunda kin ce haka, amma duk da haka za mu tsaya a kusa saboda tsaro." Jawo musu ƙofar yayi tare da nufar su Burgu dan ya sanar musu abin da yake faruwa, saboda ya san su za su iya yi mata magana. Amma yana gama bayanin yaga kowa ya ci gaba da abin da yake yi. Kallo ake yi tsakanin Samima da saurayin. Saurin miƙewa yayi yana gyara wuyansa wanda ya ba da kara kakak. Dantsansa ya daga yana murɗawa domin ba da tsoro. Ba karya kam namiji ne maji ƙarfi wanda zai iya firgita duk wanda ya ga damtsansa, amma babu alamar hakan daga wajen Samima, sai ma kara matsawa da ta yi tana bashi waje ya gama motsa jikin. Cikin sauri ya shammace ta, ya kinsa mata naushi a fuska, sai da ta juya. Dago da fuskarta da ta yi tare da yi masa murmushi kaman babu abin da ya faru. Wani naushin ya kara kawo mata inda ta yi saurin riƙe hannunsa da nata hannun. Jijjiga hannun nasa yayi da niyyar janyewa, amma yayyayi ya kasa kwacewa. Mitsitsikawa ta yi, sai ji kake kururus kurus. Wata kara ya sake yana kallon yanda yatsun hannunsa suke ƙoƙarin tashi a aiki, amma duk da haka ya kara kawo mata da ɗayan hannun. Wannan karan ma iya yatsun ta karya, ba har da tsintsiyar hannun ba. Sannan ta kara masa da wani duka akan gwiwarsa, hakan yasa ya zube a gabanta akan gwiwarsa. "Yanzu mai zaka ce game da aikina? Ko kana da wani sauyan bayani da kake son isarwa gare ni? Idan kuma karaya uku bata ishe ka ba, sai na kara maka wani, har da wani kawo naushi da ƙarfi. Kuma wai ga mace, ko kunya baka ji ba?" Saboda ranar ba wani bacin rai take ji da shi ba, dan ma ta ji furcin da yayi ne, gashi a aikin banza ya jawo wa kansa duka. Ɗakin da aka kai su kawo Shehu ta nufa. Suna hada ido da shi yayi saurin ɗauke kai. "Za ku zauna a nan, za a ɗan yi muku horo kafin kowa ya tafi gidansu. Wanda kuma suke a wani gari za a saka su motar garinsu." A wajen park ɗin motar ta suka haɗu da wanda yake kula da saurayin da ya sha dukan. "Yauwa, ka je ka duba shi, a yi masa ɗaurin karayarsa. Zuwa gobe za mu kai shi wajen 'yan sanda." "To shikenan, sai goben to." Daga haka ta bar office ɗin ta nufi gida. Tun a bakin ƙofar shiga gidan nasu ta hangi Samira suna fira da Umarje, sai wani sinne kai take yi ita a dole ga mai kunya. Shi kuwa har wani leƙa ta yake yi yana dariya. Tun kafin ta fito daga cikin motar ta kare musu kallo tas, duk da abin ya bata mamaki, amma kawai ta watsar abin a ranta dan bata ga dalilin sake tunawa da shi ba ma. Kashe motar ta tai kafin ta zo bin ta kusa da su za ta wuce. Hakan bai ishi Samira ba, ko tana tunanin bata gansu ba ne. "Oho la, Samima, kin dawo ne? Ga Umaru je ku gaisa mana. Tun ɗazu nake ce masa bari ki zo ku gaisa, amma ya ce wai na daina yi masa zancen ki, amma bari ki ji daga bakin sa ma." "A'a, ba sai na ji ba ma, ni ma ban neme shi ba ai. Dama ke ce kike neman na haɗa ki da shi. Nace miki idan kika same shi ku gaisa mana, babu abin da ya shafe ni. Gashi kuma kun gaisa din na gani, ku ci gaba da gaisawar ku kawai." Har Samima ta sa kai za ta wuce kuma sai Samira ta sake cewa, "Naji Umaru je ya ce wai dama ke kika je har gidansu wajensa ko?" Abin ne ya bata wa Samima rai, dan rainin hankalin ya kuma fara isarta, ga kuma gajiya da ta kwaso yau din. Komawa ta yi har wajen kafin ta kankance ido ta fara cewa, "Ke Samira, wallahi in baki rabu da ni ba ranki zai ɓaci. Me kike nufi? Shi din da ya faɗa miki yana tunanin wajensa na je ne? To ki faɗa masa, duk da na ga kaman wannan ba shine a gabana ba.
Tunaninsa yana wani wajen daban. Wannan gangar jikinsa ce. To idan ya dawo hankalinsa, ki ce masa ba wajensa na je ba, wajen ubansa na je domin yi masa gargaɗi. Kuma dama ko da bai fita a rayuwata ba, zan fitar da shi, don ko a farcen kafar mutumin da zan iya rayuwa da shi bai kai ba. Sannan ke kuma, ban ma yi haƙuri ba, ki shigo gida ki same ni kawai idan ban yi bacci ba. Kwafa ta ja babba, sai da Samira ta ja da baya kafin ta bar wajen zuwa cikin gida. Yauwa, shirin yayi aiki a kanta, hankalina ya kwanta tunda yanzu baya ranta kamar yanda ba ta ransa ita ma a yanzu. Shikenan, zan wataya saboda na san nawa ne ni kadai. Fadar Samira kenan a cikin zuciyarta. Tana shiga gidan yara suka fara kallanta, har da manyan, ganin kayan da yake jikinta wanda ba su saba ganinta da shi ba, saboda lokacin da ta fita da safe ba su tashi ba bare su ga fitarta. Duk da yanda suke kewaye ta, amma bata ko kula kowanne daga cikin su ba, domin abu ne mai wuya mutum ya ganta tana kula wani daga cikin yaran gidan. Ɗaki ta shiga tare da cire kayan kafin ta fito kafin ta kwanta. Ta daɗe tana tunanin yanda rayuwa take gara mata, amma kasancewar ta mace mai nuna juriya yasa babu wanda ya san halin da take ciki. Kiran sallah ake yi, amma ko a jikinta. Gashi yanayin lokaci na magariba, ba a san kwanciya, amma ba ga Samima ba kam, wanda sallar ma ba yi take yi ba, bare kuma ta kiyaye lokacin kwanciya. Fi fi kake jin feduwa daga zaure, sai da ta bayyano kafin ummar tata ta riƙe baki. Ita kuwa za ta so ta ga ranar da Sarayya za ta yi hankali, da kuwa ta fi kowa farin ciki. Duk da kallon da umma take yi mata bai sa ta ji wani kodar a ranta ba, sai ma ƙoƙarin zama da take yi za ta ba da labarin abin da ya faru a wajen aikin nata zuwan farko. Dakatar da ita ta yi kafin ta ce, "Kai mai sunan manya, wani zama kuma zaki bare ba da labari? Ba kya jin ana ta sallah a masallatai ne? Ki tashi ki je ki yi sallah. Ina so ko ma menene zan ji daga baya." Ko bare fuskar ta tayi tare da dadare tana buga kafa a kasa, sai ka ce ba ita ce ta shiga har gidan wasu ta kamo mai laifi ɗazu ba. Da haka dai ta wuce ba dan taso ba ta tafi yin sallah. Idarwar ta ke da wuya ta ji wayarta na ta kara, kamar mai kiran kuwa ya san sanda za ta sallame sallah. Duba screen din ta yi inda sunan Burgu ya bayyana a gaban wayar. Ɗauka ta yi tare da murmushi saboda tuna alkawari da yake mata a kwanakin ba tare ba dare ba rana. "Salam yar umma, ya kika shiga gida? Kin shiga lafiya?" "Lafiya kalau ƙaramin oga. Ya gajiyar aiki?" Ta bi jiki sosai. Ki miƙa min godiya a wajen umma na, za ta ji sosai." Da haka suka ci gaba da hirarsu suna ta wasa da dariya har zuwa wani lokaci. Tun kafin kowa ya tashi, Samima yau ma ta bar gidan, sai dai yau babu wani aiki sosai saboda jiya kusan su suka kammala ayyuka da yawa daga zuwansu. Can wajen rana tana aiki a takardu aka ce mata ana sallama da ita. Ba da izini ta yi akan a shigo, bata ɗaga kai ta kalli wanda suka shigo ɗin ba har sai da suka yi gyaran murya tukunna. Baba Umaru ne da Manu da kuma Baba Minka'ilu. Da yake ba yau ta fara rashin mutunci ba, fuskewa take yi tana kara ɗaure fuska tare da gida akan kujerarta tana juyawa. Ina jin ku, me yake tafe da ku?" Baba Minka'ila ne ya harzuka, da yake dama ya fi su zuciya. "Ke Sematu, kin ci gidanku, wajen oga da ya kama mana dan uwa muka zo ba ke ba. Sannan da rashin tarbiyya kina kallon mu ko gaisuwa babu ko? Wai tukunna ma uban me kike a cikin wajen nan da kuma kayan ma'aikata?" Duk faɗan da yake yi bata ce masa komai ba har yayi ya gama. "To malam, duk na ji bayaninka. Shugaba da kake nema, ni ce shugabar wajen. Batun kuma kama dan uwanku da aka yi, tabbas an yi haka, kuma ba zan sake shi ba sai yayi kwana 3 kaman kowane masu laifi da muka kama jiya. Ina fatan ka gama jin amsar tambayoyinka. Idan kuma ba su gamshe ka ba, zaka iya tambayar ɗaya daga cikin ma'aikatan." Tun kafin ta rufe bakinta kuwa sai ga wani ya shigo. Da sauri ya duka ya gaishe ta tare da miƙa report zai fita. Sunansa ta kira tare da cewa, "Amzo, zaka dan yi min wani aiki, zaka dan min wani aiki mana."
Wannan zaka raka zuwa ɗakin da muka ajiye 'yan kaman jiya. Okay ma'am. Ku bi shi ku kalle shi. Na ba ku wannan alfarman. Dan tsabar mamaki duk cikinsu babu wanda ya yi magana, sai kawai tashi da suka yi domin bin wanda ta ce musun. Ko a jikinta kuwa ta ci gaba da abin da take yi, kamar dama dai duniya bata san su ba. Bayan tafiyarsu da kusan minti 30, mutane da dama sun zo karɓar 'yan uwansu don ofis ɗin nata ya cika har wasu suna tsaye. Duk maganar da suke yi bata ko ɗaga kai ba bare ta ba su amsa. Su Baba Umaru ne su ma suka dawo ofis ɗin bayan sun je sun ga Baba Shehu, wanda bayansa yayi burɗe-burɗe da dukan bulala. Bakin ciki ne kwance a ransu, musamman ma Manu, wanda shi uban ubansa ne kuma sa'anni suke da Samima ɗin. Buga tebul ɗin yayi kam har sai da takardun wajen suka zube. Ke wace iriyar halitta ce wai? Tun ɗazu muke magana amma ko amsa mana baki ba. Wani irin laifi ubana ya yi miki kika yi masa wannan hukuncin? Kuma dan tsabar ke baki da imani kika yi masa dukan da yafi na kowa a wajen. Magana nake yi nima a matsayin ban san ki ba, tunda na ga dan kin sami matsayi tun ba a je ko ina ba kin watsar da ƴan uwanki, sun zama su ne abin farautarki. Butulu kawai, wanda bata san zafin iyaye da ƴan uwa ba. Cikin zafin nama Samima ta zabga masa mari, dama a tsaye yake a bakin table ɗinta, wanda hakan ya sa shi haɗiye sauran maganar da yake shirin amayarwa. Tashi ta yi ta tsaya lokaci guda, ta sauya daga kamannin da take. Nuna shi take yi da yatsa kafin ta ce, "Kai waye da har zaka zo office ɗina kana faɗa min magana? Ko dan kaga kana ɗan uwana, to baka da wannan ikon kuma ba za ka samu ba. A ganinka ban san mai nake yi ba ne har zaka faɗa min ban san zafin iyaye ba? Ka san mai kai uban naka yayi da kake jin zafin sa?" Rintsa idanunta ta yi tare da ƙoƙarin control ɗin jijiyoyin da suke kwance akan goshinta. "Ban so faɗa maka abin da ya faru ba, har da mutanen gidan ma ban so su sani ba, amma shishiginka ya sa sai na faɗa maka. In ya so duk abin da zaka ji ma kai ya shafa. A kwance na gan shi akan karuwa a ɗakinta suna aikata masha'a. Mai kake tunani zan yi? Daɗi zan ji kenan? Iya faɗa maka da na yi, na san zaka ji zafi, amma ba zai kai nawa ba, tunda kai kwatance zan yi maka, amma ni zahiri na gani." Tun kafin ta gama faɗa, Baba Minka'il ya ɗaga mata hannu, dan shi ma ba kaɗan ba abin ya buge shi sosai. Jan Mani suka yi suka bar office ɗin wanda ya zama tamkar gunki. Kallanta ta mayar kan sauran mutanen office ɗin, wanda yawancinsu daga wanda ta zo karɓar ɗanta sai mai karɓar mijinta, wata ƴarta, wani kuma kanwarsa ko kuma ƴar yayansa da sauransu. Ko kuma me kuke jira da ba za ku ɓace min da gani ba? Babu wanda zan sake sai na gama masa azaba kamar yanda ya ganawa zukatan jininsa da kuma masu sansa. Dan tsabar baku da hankali, dan tsabar baku da hankali, wai su bijire muku su tafi shashanci, amma ku zo kuna yar karamar murya a sake su. Yaushe duniya za ta ci gaba a samu ragowar 'yan banza idan har zuciyoyi ba za su tsaya su kawar da so su hukunta masoyansu ba? Ban yarda da irin wannan san ba ne. Da sauri kowa ya fita daga ofis ɗin, babu sauran magana tunda aka ga yanda ta yi wa ɗan gidansu ma. Wasu suna cewa ta kyauta, wasu kuma suna cewa zalunci ne, amma duk da haka babu mai magana. Wai an ce faɗan da yafi karfinka sai ka mai da shi wasa. Kamar yadda ta yi alkawari kuwa, sai da Baba Shehu da sauran masu laifin suka cika kwana 3 kafin ta sake su. Ofis ta ce a kawo mata Baba Shehu, wanda har sai da ya rame a iya kwana ukun. Rigar jikinsa duk ta yi wani iri, kansa a sunkuye aka shigo da shi saboda kunyar da yake ji. Wasu kaya na maza yadi ta wulla masa tare da nuna masa banɗakinta na ofis ɗin. "Ka shiga nan ka yi wanka, akwai ruwa, sannan ka sanja kayan jikinka." Ba in ba sannan babu musu ya ɗauki kayan ya shiga ban ɗakin. Ya ɗan daɗe da alamun gasa jikinsa yake yi kafin ya fito. Abinci ta bashi mai rai da lafiya ya ci ya ƙoshi tukunna ta ce, "Ina fatan ka ga yanda ta kasance ko? Idan har kuna cin kasa ku kiyaye ta shure. Yanzu ba da ba ne, an sauya tsarin ƙungiyar nan. Sauran ma na yi musu gargaɗi, idan har kuka kuskura na sake kama wani a wannan wajen, ba ma iya nan ba, to ba iya bulala zan yi ba wallahi kawu Shehu.
Dan da ke ka zan yi yanda ake yi wa akuya. Ai ka tara 'ya'ya da sun ishe ka, to idan baka kama kanka ba zaka mutu babu mazakuta. Ni nan ni zan raba ka da ita. Idan ka ji ka yi wa kanka. Yanzu idan ka shirya mu je na kai ka gida, sai a gyara hali kuma. Shi dai har ta gama abin da za ta yi bai ce komai ba, har ta fita office din ya bi bayan ta shi ma. Mota ta shiga suka tafi, duk da lokacin tashi bai yi ba, amma ta bar aikin a wajen mataimakinta kawai. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.